Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Saƙon gaggawa zuwa ga mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar. Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci. A halin yanzu za mu kawo maka wasu labarai da ɗumi-ɗuminsu dangane da al'amuran da suke faruwa a ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda ya kamata a ce mai sauraro a halin yanzu ka tsaya ka saurari rahotanni tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu dangane da wasu batutuwa da al'amura da suke faruwa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar masu mahimmanci, wanda ya dace a ce ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe. Kamar yadda za mu kawo muku labaran kai tsaye ne daga cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakkun rahotannin nan, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda ya kamata a ce mai sauraro in dai ka kasance ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, to ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu. Domin mutane da yawa a halin yanzu sun fito suna ta bayyana ra'ayinsu dangane da wannan al'amarin da ya kunno kai a ƙasar Jamhuriyar Nijar. Wasu da yawa suna ganin cewa shugaban ceton ƙasa wato kuma Abdurrahman Tchiani yana iya bakin ƙoƙarinsa wajen ganin cewa duk wata matsala da ta hauro ƙasar Jamhuriyar Nijar ya yi maganinta. Kuma a halin yanzu matsaltsalun da suke faruwa a ƙasar Jamhuriyar Nijar matsaltsalu ne wanda dole su ma talakawa sai sun gyara kansu kafin a ce shugaba shi ma ya kawo ɗaukinsa cikin ƙasar. Sai dai mai sauraro, ka san cewa a halin yanzu wasu suna ganin cewa ƙasar Jamhuriyar Nijar ta samu daidaito a kan mulkin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin sakamakon mulkin soja da ake gabatarwa a ƙasar ta Nijar. A yanzu haka mai sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba dai, ga waɗannan cikakkun rahotannin, ka tsaya ka saurara, za ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu. Amma dai muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba mai sauraro, ka daure ka danna, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakkun rahotannin, ka saurara.
Kamar yadda kuka sani, ƙungiyar nan da ke fafatukar raya al'adun Fulani a Nijar ta Fulaku a ranar shekaran jiya ne ta yi wata ta musamman da babban Janar Abdurrahman Tchiani, shugaban ƙasa shugaban jamhuriya, inda a sakamakon wannan ganawar suka bashi wato wata kyauta ta garken shanu. To wannan garken shanun shine shugaban ƙasa shugaban jamhuriya da kansa ya ce a miƙa shi zuwa ga gidauniyar ceton ƙasa. A ranar yau ɗin nan kuma ita wannan ƙungiyar ta wato Fulani ta ba gidauniyar ceton ƙasa kuɗi tsaba mararar miliyan 20 na sefa domin nuna kishin ƙasarsu da kuma ɗiyauci da kuma irin goyon bayan da suka ba wannan sabuwar tahiya ta gina Nijar sabuwa. Waɗannan kyaututtuka guda biyu an gudanar da bikin karɓansu ne a ranar yau ɗin a ƙarƙashin jagorancin shugabar ƙungiyar ta gidauniyar ceton ƙasa cewa da Madam Bura Raki Jarmakwai, kamar yadda za ku ji a cikin wannan rahoto na Abdulrahman Sidi Sha'ibu.
Da farko dai wannan al'umma ta Fulani ta ƙungiyar su mai suna da Fulaku sun so mu bayar tasu gudunmuwa ne zuwa ga gidauniyar ceton ƙasa ta FSSP, wannan kuma domin karɓa kiran shugaban ƙasa shugaban jamhuriya Janar Abdulrahman Tchiani da ya yi zuwa ga dukkanin 'yan ƙasa da kowane ya ƙoƙarin ganin cewa ya bayar tashi gudunmuwa domin saka su a fannin ci gaban wannan ƙasa ta Nijar. Ta bakin Ahmadu, ɗaya daga cikin shugabannin wannan ƙungiya ta Fulako, ya bayyana cewa sun yi hakan ne domin su gudunmuwa a matsayin su na al'umma na Fulani, kuma suna kira zuwa ga dukkanin al'ummar Fulani.
Fulani da su yi ƙoƙarin ganin cewa sun bayar da su gudunmuwa da ma 'yan ƙasa baki ɗaya.
General Darme Abdurrahman Tchiani ya sa kira ga 'yan ƙasa a tsaya a taimaka ma ƙasa, a kama ma ƙasa, a gina ƙasa da kanmu da kanmu. Shi yasa yau muka zo muka kawo miliyan 20 don mu ma mu kawo ta hannunmu da ci gaban ƙasa. Saboda kiran da suka yi mun ji shi, kuma mu nuna mishi mun ji shi. Ga miliyan 20 wanda mun ka taimaka don ƙasa ta zamna lahiya, ta ci gaba, Nijar ya ci gaba. Shi ne ya kawo mu yau. Kuma muna gode ma wannan hukuma da take karɓar kuɗi, muna gode ma kowa da yake kawo wannan gudunmuwa. Muna kira kuma wanda ba su kawo gudunmuwa ba, don Allah a kawo su ma, don saboda ƙasanmu kawo ne taimaka muna, mu da kanmu za mu taimaka mu kanmu da kanmu da kanmu, insha Allah.
To sai dai kuma idan ba ku manta ba, a makon da ya gabata ne shugaban kasa, shugaban jamhuriya Janar Abdulrahman Tchiani ya gudanar da wata ganawa ta musamman da wannan al'umma ta Fulani, musamman ma wannan ƙungiyar ta Fulaku. Yayin ganawar, al'ummar Fulanin sun yi ƙoƙarin ganin cewa sun bayar da gudunmuwa zuwa ga shugaban ƙasa, inda suka bashi garken shanu. Kuma a jawabin shugaban ƙasa na karɓar wannan gudunmuwar, ya gode ma al'ummar Fulani musamman ma kan yadda suke ƙoƙarin ganin cewa sun bayar da misali mai kyau zuwa ga dukkanin al'ummar Fulani domin ganin cewa sun bayar da haɗin kai don samar da tsaro mai kyau a wannan ƙasa ta Nijar. Inda a nan ne shugaban ƙasa ya yi alkawari kan wannan gudunmuwar da suka bashi na garken shanu zai ba da shi zuwa ga gidauniyar keton ƙasa ta FSSP domin ganin cewa dukkanin 'yan ƙasa sun ribanci wannan gudunmuwar da al'ummar Fulani suka ba shugaban ƙasa. Wanda a wannan rana ne al'ummar Fulani tare da shugabar gidauniyar FSSP Madam Bara Hajja Rakiya suka jagoranci mika wannan gudunmuwar zuwa ga Madam Bara. Ɗaya daga cikin al'ummar Fulanin ya yi ƙarin bayani kan dalilin muwar.
Yau sai mu ce alhamdulillahi, murna ce gare mu domin wannan ranar da Allah ya gwada muna rana ce babba gare mu, wadda shugaban ƙasa ya girmama ƙabilu na Niger. Domin ya girmama ƙabilun Niger ne yasa mu a sunan Fulaku muka ɗauki niyya muka ce tun da ya girmama ƙabilun Niger, musamman ma da ƙabilanmu, za mu yi kokowa abinda muka iya mu yi. Menene muka iya? Fulaku ɗaya rana sai ta maida ka makiyayi. Niyyar da muka ɗauka kenan, muka ba shi sanda. Dabbobi waɗanga da mun gani ba mu iya lisawa ba, ɗaya, biyu, uku, sanda muke ce musu. Mu har muka ba shi sanda ya zama makiyayi kenan. Wannan girmama da ya yi muna ita ta samu ma muka yi wannan ƙoƙari. Kuma alhamdulillah, yau, gobe da jibi muna kama mashi kuma muna kama ma ƙasa. Muna fata yanda Allah ya sa abubuwan suna tahiya, Allah shi kawo kwanciyar hankali cikin ƙasar Niger, kuma Allah shi sa hankulan duka jama'a na Niger shi zama guda, don tsintsiya maɗarminku guda shi ne muke buƙata, shi muke guri. Kuma muna fata kamar yadda Allah ya sa yau muka zo muka ba da wannan gargen, muna fata Allah ya sa kuma wasu ma su tashi su ma su yi niyya su ba da wannan gudunmuwa ga ƙasa.
Daga nata waje, shugabar gidauniyar FSSP Madam Bara Rakiya a jawabin ta gaban manema labarai ta gode ma Allah madaukakin sarki da ma godiya zuwa ga dukkanin al'ummar Fulani da suka bayar da wannan gudunmuwa zuwa ga wannan ƙasa ta Nijar, musamman ma inda suka bayar da ita zuwa ga shugaban ƙasa, kuma shugaban ƙasa ya mika ta zuwa ga ƙasa. Ta gode da sunanta da sunan shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Janar Abdulrahman Tchiani, tana mai cewa:
Da sunan duka sojawa da suna cikin Conseil National pour la Sauvegarde de la Patrie, da sunan mambobi na kwamiti na Fonds de Solidarité pour la Sauvegarde de la Patrie, muna yi safifiyar godiyanmu mu shugaban kasa da ya yi décidé duka arzikin ga da communauté Peul sun kawo mishi, ya ce to shi ko saboda da yaki kuma da saboda patriotism, shi ko ya ɗauka ya ba a kasa. Kenan yau mun zo ne mu gani wanga arziki da shugaban kasa da ya ba ma Fonds de Solidarité. Muna kuma kawo godiya na shugaban kasa wajen communauté Peul da sun ba da arzikin nan.
Wanga baduwa yana gwada da sun gane bisa tayya da muke cikin kasa. Mun gode, Allah ya saka da alheri, Allah ya kawo kwanciyar hankali cikin kasanmu da arziki cikin kasanmu. Alhamdulillah.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotannin tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka dangane da waɗannan labaran da ka saurara. Haka zalika mutane da yawa sun fito suna ta tofa albarkacin bakinsu dangane da yadda suke ganin mulkin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin yake kasancewa a halin yanzu, sakamakon yadda wasu da yawa suke ganin cewa ci gaban ƙasar Jamhuriyar Nijar ba zai taɓa tafiya ba in dai ba har mulkin soja aka ci gaba da gudanarwa ba a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Wasu da yawa sun bayyana cewa shugaban ƙasa shugaban ceton ƙasa, wato kuma Abdurrahman Tchiani, duk fafutukar da yake ba don komai yake yi ba illa ya ga cewa ƙasar Jamhuriyar Nijar ta samu ci gaba. Haka zalika duk wasu al'amura da suke faruwa a ƙasar Nijar ɗin, wasu da yawa suna ganin cewa Abdurrahman Tchiani shi ne sila. Haka zalika duk wani ci gaban da yake faruwa a ƙasar Jamhuriyar Nijar, shugaban ƙasa shugaban ceton ƙasa, wato kuma Abdurrahman Tchiani, yana da haɗin kai da wannan ci gaban. A yanzu haka mai sauraro, na san cewa dole ka fito ka bayyana ra'ayinka dangane da waɗannan labarai da ka saurara a halin yanzu, wanda mutane da yawa suna ganin cewa ƙasar Jamhuriyar Nijar komai mai wucewa ne. Haka zalika waɗannan ci gaban da suke faruwa a ƙasar Nijar, wasu da yawa suna yaba wa shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ganin yadda yake iya bakin ƙoƙarinsa wajen ganin cewa ƙasar ta ci gaba. Wasu kuma da yawa sun bayyana cewa ba shi ne ya kawo ci gaba ba a ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. A yanzu haka idan har ka kasance ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, muna so ka bayyana ra'ayinka dangane da waɗannan rahotanni. Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing, sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.